Hajiya, hukumar 'yan sanda tana bincike akan kisan da aka yi wa mijinki, wato Alhaji Mansur. Hajiya, idan ba za ki damu ba, ina so ki bani haɗin kai, zan miki wasu tambayoyi. Hajiya, kafin Alhaji ya mutu, ba shi da wasu wanda suke gaba da su ko rigima a kwanan nan?
Gaskiya babu. A iya sani na da Alhaji, mutum ne wanda baya son hayaniya. Ko wasu ya ga suna yi, ran shi baya so, ballantana kuma shi da kanshi. Gaskiya ban san wani abu makamancin wannan ba.
Ki dai tuna, ko saɓani bai taɓa shiga tsakaninsu da abokanansa a kamfani ba?
Gaskiya Alhaji bai taɓa gaya min wata matsala game da kamfaninsa ba. Bai taɓa gaya min ba, bai taɓa cewa sun samu saɓani da wani abin da ya shafi kamfani ba. Babu, sai dai hulɗarsa da abokan aikinsa Alhaji Buhari da Alhaji Tanimu. Kuma bai taɓa gaya min wani sirri da halin da suke ciki, bai taɓa faɗa ba. Don ba a jin kansu.
Ok, ba damuwa. Zan koma, idan da ƙarin wani abu ko ni ban dawo ba, zan turo yarana.
To mun gode. Sauka lafiya.
Alhaji Tanimu, na ga kiran wayar ka ɗazu. Ban ɗaga ba, domin ina ɗan wani abu ne a lokacin.
Ok, ba damuwa. Dama na zo game da maganar wannan yaron ne Sabir, na ji shiru. To tunda Allah ya sa an gano yaro shine i wannan kisan kan, shine da laifi, ai ya kamata a tattara shi a kai shi kotu a yanke masa hukunci. Domin mu mu gane wannan zaman da yake ba.
Alhaji kenan. Ka san dai bincike muke. Idan muka gama, ko ba ku yi magana ba, za mu kai shi kotu.
Haka da DPO. To amma ai ni abin da nake gani, tun da yaron nan an kama shi ido da ido, ƙuru da ƙuru, da wuƙa a hannunsa, me ake jira?
Kamar yadda na gaya ma, idan muka kammala bincike, za mu miƙa shi kotu, za ta yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata.
Yana ba damuwa.
To Alhaji.
Na gode, zan wuce.
Alright.
Na gode.
Sai an jima.
Thank you very much.
Musa.
Morning, carry on.
Wato mama, har yanzu ina mamakin wai a ce Sabir shi ne ya kashe min mahaifina? Gaskiya zuciyata ta kasa amincewa da wannan batun.
Saboda ni kaina abin nan yana ɗaure min kai. A ce wai Sabir shi ne zai kashe Alhaji. Kai, gaskiya ni ma ina kokwanton wannan al'amari.
Domin fa duk mutumin da zai aikata irin wannan laifin daban ma yake. Gashi ba shi da matsala, ba ruwan shi da duniya.
Allah dai ya kyauta. Allah ya tona asirin duk wanda yake da hannu a mutuwar Alhaji. Allah ya bayyana shi cikin gaggawa.
Amin.
Okay. Ba matsala. I will see you.
Salamu alaikum.
Amma alaikum. To shikenan, nagode Alhaji Aminu. Thank you.
Anti Sadiya. Na wuni.
Lafiya lau, ina gajiya.
Ba gajiya, ya gida? Ina wuni, barista?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah, ya ƙarin haƙuri kuma.
Haƙuri da godiya.
To Ubangiji Allah ya ji kansa. Allah ya mahaifinki rahama.
Amin amin.
Masha Allah.
Safna, ya ƙarin haƙurin.
Haƙuri da godiya, ya gida?
To Ubangiji Allah ya ji ƙanshi.
Amin amin.
Kullum addu'ar da muke yi kuma ba za mu daina ba har sai burin mu ya cika. Ubangiji Allah ya tona asirin waɗanda suka kashe wannan bawan Allah. Allah kar ya basu da kwanciyar hankali, Allah ya tona musu asiri. Ki ci gaba da haƙuri, kin ji ko? It's not easy.
Barista.
Na'am.
Dama na zo wajen ka ne domin ina so mu yi magana da kai. Saboda ina so ka tsaya wa Sabir a kotu. Don gaskiya ba na zargin Sabir shi ya kashe min abbana.
To. Amma Safna, ba kya tunanin mutum yakan iya canja hali daga baya?
Ko kuma yana da wasu ɗabi'u da ya ɓoye ba a san su ba? Safna, kar ki zo ki abin da daga baya zai jawo mana wani zance daban daga baya fa.
Babu abin da zai faru. Domin gaskiya ina da yaƙinin cewa Sabir ba zai iya kashe min abbana ba. Kuma ba na so na rasa mutane biyu a lokaci ɗaya, domin gaskiya ba zan ji daɗin hakan ba.
To shikenan Safna, zan iya bakin ƙoƙarina a kansa, amma ina so ki sani zai fito, amma fa sai in yana da gaskiya. In har yana da gaskiya zan iya bakin ƙoƙarina na ganin an yi releasing ɗinsa. Amma fa idan ba shi da gaskiya babu ruwana, domin ba zan ɗaure gindin wanda ya aikata laifi ba.
Shikenan, na gode.
Ba matsala, zan ga abin da zan yi a kai.
Ni zan koma.
Ah, wani irin zaki koma? Daga zuwa haka? Kina ganin ta tashi za ta kawo miki ruwa, ki tsaya ki sha ma.
Ba damuwa, na gode.
To shikenan. Sai ki same ta a kicin ki sallama.
Sai an jima.
Yawwa.
Monsa!
Morning, carry on.
Ranka daɗe. Wani ne yana waje ya zo gurin Sabir.
Ok, ka ce same ni a office.
Okay, sir. Hola, sir.
Carry on.
Okay, sir.
Ok, ku yi haƙuri da Allah, ina police station, zan same ku a kotu idan na gama.
Monsa!
Morning, carry on.
Barka dai.
Barka dai.
Na gajiya.
Na wuni.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Madalla. Afwan, sunana Barista Sunusi Sa'id Gaya.
Ok.
Lauya ne ni kuma da nake kare mai laifi da kuka kama, Sabir. So, dalla na zo ina son ganin shi ne, akwai wasu tambayoyi da nake so in masa kafin mu shiga kotu. Ina fata za a bani damar na gan shi.
Ba matsala. Inspector.
Hola, sir.
A je a fito masa da Sabir.
Okay, sir.
Na gode. Barka dai.
Barka da yallaɓai.
Sunana Barista Sunusi Sa'id Gaya. Kuma ni ne lauyan da zan kare ka a kotu idan an je. Don haka, ina buƙatar haɗin kai daga gare ka. Ka buɗe baki ka yi min bayani dalla-dalla, domin bayaninka shi zai taimaka wajen kuɓutar da kai daga wannan mummunan zargin da ake maka. Ka fahimta?
Insha Allah barista, zan baka bayani, amma sai dai ban san waye ya turo ka ba, saboda na san kawu mai lemu bai shi da kuɗin da zai ɗaukan min lauya. Ban san waye ba.
Haka ne. Kawunka mai lemu ba shi turo ni ba. Safina ce ta zo ta same ni, ta roƙe ni akan na taimaka, na zama lauyan da zan kare ka, domin tana da yaƙinin kana da gaskiya.
Safina kuma?
Ƙwarai kuwa. Saboda haka, ina mai roƙonka da ka nutsu, ka buɗe baki ka yi magana, ka faɗi duk abin da ka sani, da wanda kai gani, da wanda kake zargi, da duk abin da za ka iya gaya min da zai taimaka wajen kuɓutar da kai a wannan shari'ar. Domin idan kai ƙwauro, kar ka zarge ni, ka zargi kanka. Domin abubuwan da za ka faɗa su ne za su taimaka mana a shari'a. Ka buɗe baki kai min bayani dalla-dalla idan na tambaye ka, ka ji ko?
Ba komai barista, insha Allahu ka mun duk tambayar da za ka mun, insha Allahu zan baka amsa.
Tambaya ta farko da nake so ne maka shine, shin akwai wani da kake zargi a wannan abun, ko kuma kake hasashen yana da masaniya a kan wannan faruwar wannan al'amari?
Barista, ba na zargin kowa sai Alhaji Buhari, watan ɗaya daga cikin ma'aikatan Alhaji kuma amininsa, shi kaɗai nake zarga a wannan lamarin.
Ina sauraron ka, ci gaba.
Na fara fuskantar ƙalubale ne da yawa a lokacin da na fara samun aiki a gidan Alhaji. Allah ya ji kansa.
Amin. Ci gaba.
Ka tabbatar alkawarin nan, saƙon nan ka isar da shi.
Insha Allah zan kai musu, baffa.
Saboda ba na son a samu kuskure a kai.
Insha Allah zan kai, insha Allah.
Shi ne abin da ke nuna duk abin da ya kamata na alƙawari a yi ƙoƙari a cika.
Insha Allah.
Ah, Hadi Garba. Alhaji Mansur. Barka zuwa.
Barka ka dai.
Assalamu alaikum.
Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Ya harkoki?
Kuna nan ƙalau.
Ya faɗi ta?
Alhamdulillah.
Kana lafiya Ya kasuwa?
Na gajiya.
Alhamdulillah.
To babu.
Muna nan muna ɗan lallaɓa.
Dama tsaya na ce bari mu.
Eh, amma ai wani abu na gani, wani abun mamaki, Alhaji.
Na.
Kai kaɗai na gani a motar yau.
Eh. Ai babu wani abu. Ah, Umar da yake tuka ni.
Na.
To na mai da shi kamfani ne.
Ka mai da shi kamfani?
Wani yana kamfani dama, in yana mutum tun da yana aiki a ƙarƙashi na, to kuma ya koma kamfani ya ƙara experience, ya ci gaba da rayuwa ta ɗan adam.
Yanzu dai Alhaji Mansur, kana son ka gaya min cewar Garba yanzu ya tashi ga tuƙi ya koma Umar ya koma kamfani.
Umar, Umar. Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma alhamdulillah.
To wallahi.
To ai kaga Alhaji, da ana samun irin ku a garin nan namu.
Eh.
Da duk 'yan ƙananan sace-sacen nan da ba a same su ba.
Kwarai kuwa, to ai inda kai wanda yake zaune da kai, idan baka ci da shi gaba me za ka yi? Kullum mutum yana nan a bawanka, ba daidai ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu ma ina son in samu wani direba wanda zai riƙa tuka ni ana harkar gida da shi ma, ba wai ni kaɗai ba ma, ba direba a gidan.
Yanzu dai kana buƙatar direban da zai ci gaba da aikin da shi wancan yake yi, Umar yake yi.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ah, to ai haka ne na iya cewa ma faɗuwa ta zo daidai da zama.
To.
Ga wannan ɗan naka. To kaga dai nan dama wannan ɗan kasuwancin namu gashi ka gwammajiya da yau haka muke zaune a wurin.
Ya iya mota.
A sosai kuwa.
Direba ne?
Sosai kuwa. Kuma da mun na ta ƙoƙarin yadda za a nema masa ɗan aikin da zai.
Wannan babu laifi.
In dai ba damuwa Alhaji, sai a bashi.
Alai Garba.
Na'am.
Ba abin da za ka kamun wanda na tabbata zai cutar da ni.
Gaskiya ne.
Idan baka ga ingancin abu za ka haɗa da shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka a yanzu ya zama direban gida.
To alhamdulillah.
Saboda haka turo min shi da yamma. A ina lemukan da zaka?
Yawa suna nan, ko kuma dai kaɗan ne a nan, amma yanzu muka gama waya da kamfanin, sun taho ma kawo min lemon.
To.
Shi in zai zo gidan sai ya taho da shi.
To babu laifi.
Kawai shi kenan.
To na gode.
To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Sai ya zo din.
Eh, ka ce su kashe wayan.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To kaga ƙoƙarin da ake yi na damun a nema ma abu ne. To gashi Allah ya kawo. An samu aikin.
Gaskiya ne kawai.
To sai dai abin da nake so da kai, nasiha da zan iya yi ma ita ce cewar aikin nan da ka samu ka riƙe shi tsakaninka da Allah.
Insha Allah zan
Ka kula da dukkan wani abu da ya zama cewar ba a so a gidan, ka kiyaye. Wanda ake buƙata shi zaka aiwatar.
Gaskiya ne kawai.
Ka riƙe amana.
Insha Allah.
Ka riƙe amana.
Insha Allah.
Ka riƙe amana.
Insha Allah kawai.
Kar ka ba mu kunya.
Ba zan ba ku.
Amini na ne sosai.
Na sani.
Kar ka bani kunya akan aikin nan.
Na gode kawai.
Allah ya taya riƙo.
Amin amin.
Hajiya, ga Sabir wanda shi zai ci gaba tuƙi a nan gidan. Na je wajen Garba mai lemu ina masa bayani Umar ya koma kamfani. Shi yasa sai haɗa ni da wannan, amma don na yarda da halayensa na ce to ya kamata mu zo don ki gan shi. Saboda haka ni fata na, Sabir, ka ci sunanka na Sabir na haƙuri. Ka riƙa ƙoƙari kana riƙe amana, kuma ka riƙa haƙuri da abin da duk ka gani wanda ba daidai ba. Kuma ka riƙa zuwa ofis akan lokaci. Kuma duk lokacin da Hajiya za ta aike ka ko ina ne, ka zama to kana da haƙuri, ka cije abin da duk zai zo tsugunne tashi ba na son sa. A Hajiya, ko kina da wani abin da za ki ce?
To Alhaji, ai ba wani abu da zan ce, tunda kai ka ga dacewar shi ya kamata da abin da zai yi, kuma ka yaba da nutsuwar shi, ai tunda ka kawo shi magana ta ƙare. Kawai dai sai dai ɗan abin da zan ɗora masa ya zama mai haƙuri. Dan duk wanda zai aiki da jama'a sai ya zama mai haƙuri. Yau kuma ka dinga yin abu akan lokacin da aka saka.
Ba komai Hajiya, insha Allah zan kiyaye. Ba za a samu matsala da ni ban Allah yarda.
Hajiya, idan ka riƙe ta uwa ta isa uwa ga mutane.
Don kar ka ɗauka don abin da za ta yi maka baka san shi ba. Ba zan faɗa maka daɗin ba. Allah ya sauke ta. Ba da Allah ya maka albarka.
Allah ya saka da Hajiya, na gode.
Madalla. Madalla. Suna da matsaloli, ba sai ka ɗauko mutum gigir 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 zamantakewa sai ya gagara. Sabi.
Alhaji, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ya aka ka daɗe baka zo ba?
Wallahi kawu ne dan tashi yau baya jin daɗi, ba shi da lafiya, shi yasa na dan yasa ni dan wanke masa kayayyakinsa.
Eh.
Na tuwo ma abin da yasa na koma kenan na daɗe. Saboda haka ai haƙuri, ina neman afuwa Alhaji.
To shikenan, ba wani abu. A Safina za ta sauka a nan airport misalin ƙarfe 11.
To Alhaji.
Saboda haka ka yi ƙoƙari ƙarfe 9 kana airport.
Insha Allah.
Don ka je ka taryo ta. A shiga gida ko akwai wani abun da za a abun nan.
Na gode Alhaji. A da lafiya. Allah ya kiyaye.
Safana.
Na'am.
Na ji daɗi. Daɗin da ba zan iya misalta masa ba. Yanda Allah ya bani Safanan nan ita kaɗai, kuma Allah ya mata ilimi ta je ta nemo ilimi ta dawo gida. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Ina yi mata fata irin na alkhairi.
Amin Abba, na gode.
Safana, wannan karatu da kika yi, Allah ya sa ya umfanar da al'umma. Don shi karatu idan aka wushi ana yin sa ne don ya umfanar da aldake da kika yi karatun da kuma al'ummar da za a umfanar da su da karatun. Fata na Allah ya sa miki albarka da baki ɗaya da rayuwarki. Kuma ina miki fata Safana, Allah ya baki aiki mai kyau wanda zai taimake ki a rayuwarki.
Gaskiya ne Alhaji, ni ma ba zan iya misalta farin cikin da nake ciki ba. Kuma mun ji daɗi da ta je lafiya ta da lafiya kuma aka samu abin da ake nema. Tunda an fito da sakamako mai kyau. Sai dai akwai abu ɗaya da ka rage baka faɗa ba.
Na'am, faɗa min.
Alhaji, ban ji kayi zancen tun daga aiki za ta yi ta fito da miji kuma ta yi aure ba.
To ai ko ke kanki sai ki mata maganar auren, ai daidai ne.
Yana da kyau dai kai ka fara gaya mata domin an ci waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Safana.
Na'am.
Na ari bakin mamanki zan ci mata albasa. Ya kamata ki fito da miji a cikin rayuwarki. Saboda ita mace duk girman gida ko gidansu ba gidansu ba ne, gidan miji shine gida. Ya kamata a ce ki sama wa kanki gida. Kuma ina jira ki fito da miji nan da ɗan lokaci kankani. Idan ba ki fito da miji ba, ni kuma zan zaɓo miki miji wanda na ga ya dace in haɗa ku tare ke aure.
Insha Allahu Abba, zan yi ƙoƙarin ganin na fito da wanda nake so. Dama saboda ban daɗe da dawowa ba, shi yasa har yanzu ban samu wanda zan iya ɗauko shi na kawo shi a matsayin wanda zan aura ba. Amma insha Allahu zan yi ƙoƙari.
To alhamdulillah.
To Allah sa a yi zaɓen nagari.
Amin. Allah ya zaɓa miki nagari ba zaɓin zuciyarki kaɗai ba.
Je ki ce da Talatu ta kawo mana.
A yi ƙoƙari a kammala mitin ɗin nan don saboda gaskiya ina kan hanya. Ku kun san tafiya zan yi. Ya kamata mu gabatar da abin da ke gabanmu. A mai magana.
Ranka daɗe, akwai ina ga abinan issue ne na muna gaskiya ba mu da ainihin isassun motocin sufuri da suke za su riƙa kai kayanmu guraren ainihin dilolinmu. So na ga wannan matsalar ya kamata a duba ta, a sama mana motocin da za mu riƙa ainihin kai kayayyaki da su.
Motoci sun karanci, babu laifi.
A ranka daɗe, sakamakon kayan nan namu suna da inganci, akwai buƙatar mu ƙara musu farashi. Sannan kuma ma'aikata ma ina ga akwai buƙatar mu ɗan rage musu albashi. Ni ina ga shi ne shawarar da zan bayar.
A Alhaji Tanimu, wannan hakikanin kayan nan da kuka yi magana a rage albashin, a rage magana albashi ba za a yi ba. Kuma ba za mu ƙara wa kayan mu kuɗi ba.
A ranka daɗe, ya kamata a duba maganar Alhaji Tanimu. A kullum mu masu son ci gaban kamfanin nan ne. Ko ba haka ba? Eh?
A Alhaji Alkasim.
Ranka daɗe.
Akan wannan issues da ka kawo na game da ƙarin motoci na harkar aikin kamfani, ka samu MD ku tattauna. Ya na gan ku fuskar ku ba daidai ba, me ya faru?
Ai dole ka gama haka Alhaji. Saboda a wancan lokaci kafin kai tafiya, mitin da muka zauna da kai kamar mu mu faɗi magana amma ba za a amfani da ita ba. Haba Alhaji.
Wato a gaskiya Alhaji, mu ka nuna mana ba mu kai ba. Kamar yadda muke da kai, wannan magana da kai ma kwata-kwata bata dace ba.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kun san dalilin da sa nake ba ku haƙuri? Maganar da na faɗa muku wajen mitin cikin mutane ne, ni ga watakila in ma akwai abin da zai ɓata muku rai, A cikin mutane da nice naƙi shine zai dame ku. Amma ba ku tabbata ina nan akan bakana. Ba zan canja ba da waccan kalmar da na faɗa lokacin da muka fita. Na cewa ba zai taɓa yiwuwa ba a ɗauki kuɗin ma'aikata a rage musu. Ku kuna zauna ofis kuna rubuce-rubuce kuma a sa ya ƙara muku. Su wa'ancan ma'aikata suna aiki da jininsu da guminsu, ba a kyautata musu ba. Ya za a ku kuma kuna cewa albashinku kun rena, kuna ganin albashin wa'ancan shine abin da ake ba su kuɗi da yawa. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan akan ina nan kan bakana, ba zan taɓa canjawa ba.
Ok, haka ce ko Alhaji?
To me zan ce?
Gaskiya, Alhaji Buhari, tashi mu tafi.
Alhaji, me yake faruwa na ga ka shigo ba magana kuma ga dukkan alamu fuskarka tana tattare da ɓacin rai? Ko magana kuɗin nan ce? Alhaji, ka daina ɗaga hankalinka. Ka dinga yin haƙuri saboda yawan damuwan nan yana haifar da hawan jini. A yi haƙuri, ko me a bi shi a sannu.
Hajiya, babu abin da ke damuna in ji ana son a cutar da talaka, ana wulaƙanta talaka. Yaya yara suna aiki da jininsu, da guminsu, da tsokarsu, da lafiyarsu, da su muke takama a kamfanin nan, a cewa ku ce a rage albashinsu a ƙara muku, kuna zaune a cikin air condition. Eh? Wannan wani irin zalunci ne. Talaka wannan da suke aiki ƙarƙashin mu, mutum yana da uwa, a albashin nan zai ci da uwarsa. Yana da mata, a albashin nan zai ci da matarsa. Yana da 'ya'ya, a albashin nan zai ci da 'ya'yansa, ya biya kuɗin makaranta, ya biya kuɗin kaza, ya ma asibiti. Amma haka kawai don zalunci. Wannan wani irin zalunci ne.
Gaskiya wannan zalunci ne, ba daidai ba ne ka ringa tauye na ƙasa da kai, amma a yi haƙuri, abu komai a sannu sai a warware. Bai kamata ka ringa sa damuwa a ranka haka ba.
Hajiya, na gode. Allah ya miki albarka. Da duk mutumin da ya samu mata irinki abun alfahari ne, da idan ya zo da abun da yake damunsa kina sanyaya min rai, kina bani shawara, ina samun kwanci hankali. Ba kowa yake da irin wannan matar ba.
Sannu Abba da huta.
Safana, kin sa abin da sa nake nisa miki sunan na Safana saboda ina son ki. Shi sunan ne ko ma Bahaushe je muna da ina da Balarabiya a gidana. Eh, wai ji mana, na ɗauka kin fita da ke da maman taki.
Ina can ciki ina bacci, sai yanzu ma ni na tashi.
Kina can kina baccin ki na gado, da kin koma sai bacci. Haba Safana. Ya kike bacci irin wannan?
Abba, to ai baccin da nake yanzu ma rashin aiki ne, kuma kaga ina samun aiki ai ba ni ma da lokacin yin baccin.
To haka ne to. A Safana, ina son in miki kyauta saboda kin gama karatunki na digiri lafiya. Don babu abu mai daɗi mutum ya fara karatunsa daga nazare, firamare, sakandare, gaba da sakandare, a wayi gari har kin je kin yi digiri. Ai kin ƙure karatu sai dai ƙari. Ina miki fatan alheri. Saboda haka ni niyyar in miki wasu kyaututtuka guda biyu. Kin ji? Ko ba kya so?
Ina so mana Abba, ni yanzu ma a bani kyauta.
Eh to, amma ki jira ni zan miki, don nima ina jiran wani abu. Ki dai bani da lokaci kankani.
Kyautar zan miki ita in Allah ya so yarda. Ubangiji Allah ya miki albarka.
Gaskiya to shikenan Abba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Domin ni ma a rayuwata ina jin daɗin duk wata kyauta da za ta fito daga hannunka.
To ya kyau, abin da zaki tun da maman taki ba ta nan, ki je ki kamun ruwa idan sha don fita nake son in yi.
To Abba.
A'udhu billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Godiya ta tabbata ga Allah da Allah ya sake haɗa mu ko muka haɗu a cikin wannan falo nawa mai albarka. A hakikanin gaskiya wannan kamfani namu ko kuka taimaka mun na kai ga inda na kai, kuma muke tare da ku, kuma kuka rufa min asiri har Allah ya kai ni ga nasarar da na samu. To wannan nasara ba ta bace, ta ku ce ga baki ɗaya. To amma ina neman wata alfarma a gare ku. Alfarman nan ko da yake wataƙila za ku ji ta bambar kwai, amma haƙiƙanin ba ta bace, ta ku ce. A ga Safana nan, ‘yata, ‘yarku, saboda shekaru sun soma farmin wanda ya kamata a ce in samu lokaci ina hutawa ko in huta. Ta gama karatu, ta gama digiri ɗinta. Ni ce to ya kamata ta je ta zauna a ofis a makofina a madadina, wanda za ku yi aiki tare da ita. In Allah ya so yarda za ku yi tafiya da ita cikin kyakkyawan halaye.
Alhaji, ai ba abin da za mu ci akan wannan hukunci da ka yanke. Illa iyaka dai kawai kamar ita Safina, Alhaji, za ta iya riƙe wannan kamfani kuwa? Ka san fa an ce riƙon mahaukaci sai sarki.
Magana ita ce, Safana ba za ta je a matsayin a shugabanku gaba ɗaya, a'a, ai ku za ku taimake ta. Ku ɗinnan ku ne makofinta gabaki ɗaya, ku za ku nuna mata aikin nan. Saboda haka ba ita ce gaba ɗaya, duk kuɗin nan za a yi tafiya tare da ku ne. Illa iyaka ofis ɗina za ta zauna ta ci gaba da harka. Dole ne ta fahimci aiki har dai kuna tare da ita, tun da kamfanin na ai ku kai shi. Abin da yake cikin kamfanin daga farko har ƙarshe kun san shi, kun iya shi. Saboda haka duk mutumin da kuka ɗau aka ɗauko aka baku ko bai da ilimin riƙe wannan abin za ku nuna masa. Saboda haka ina muku fatan alheri, kuma Allah ya saka muku da alheri, kuma ku yi haƙuri da abun da na furta muku na gaya muku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ai ranka daɗe, duk yadda ka ce haka za a yi, saboda dama can Allah duba ko kana nan ko baka nan muna yin aikin nan. Saboda haka insha Allah za a gudanar da aiki kamar yadda ya kamata.
Insha Allah ba wani abu za mu nuna mata. Ko ba haka ba?
A ba matsala wannan Alhaji, za a nuna mata duk abin da ya kamata.
Ah, Hajiya, kin ji abin da na faɗa wa abokan aikina.
Na'am. Na ji Alhaji.
Ban sani ba ko kina da abin cewa.
To, ai abin da kai daidai ne. Ai su ma iyayenta ne. Kuma na tabbatar za su riƙe ta kamar yadda kai ma za ka riƙe ta. Kuma duk abin da bata sani ba za su ɗora ta akan hanya. Wanda ta yi kuskure kuma za su gaya mata ta gyara. Fatan dai Allah ya haɗa kawunansu ya sa su yi aiki kafaɗa da kafaɗa.
Alhamdulillah.
Ke kuma Safina kin ga yadda abu ya kasance. Don haka ki riƙe su a matsayin iyaye ba abokan aiki kawai ba. Yadda za ki mutunta mu haka su ma ki mutunta su. Kin ji ko?
Na ji duk abin da kuka ce kuma insha Allahu zan yi duk yadda kuke so. Na gode Abba, na gode sosai da hakan.
Yawwa Sabi.
Bari in je in shawo man kafin ki gama.
To sai ka dawo.
To a fito lafiya. Ranki shi
Sannu da zuwa.
Barka da shigowa.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Sani ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Wato ranki daɗe, a kafin mu je hutun ƙarshen mako mun yi magana da ciyaman akan motoci da suke mana zirga-zirga da kaya, akwai buƙatar ƙaro su. To kamar yadda muka yi maganar, na je na yi magana da shi MD, amma har ya zuwa yanzu ni bai ce da ni komai ba. Shi ne to bari in shaida miki.
Eh to ba damuwa, amma ka san ni yau na fara shigowa ofis. Saboda haka zan so wannan maganar naka ka bar shi, tunda ina so ni ma za mu zauna mitin a cikin satin nan. In ya so idan muka je mitin sai ka kawo wannan ƙorafin. Daga nan kaga sai mu san yadda za a yi.
To shikenan ranki shi daɗe. Eh, ni shikenan, bari in koma kan teburi na.
Ba damuwa baba. To a huta gajiya.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
Hajiya gani.
Haba Sabi, ina ka tsaya ne tun ɗazu nake ta jiran ka baka ƙaraso ba.
A yi haƙuri. Wallahi na ɗan samu gosulo ne sosai a hanya, shi yasa ban zo da wuri ba. Amma ina neman afuwa.
Shikenan ya wuce. Yanzu motar nan nake so da Allah idan ba a wanke take ba, ka kai ta aje a wanke ta yanzu saboda ina so za mu fita unguwa.
Ok, ai duka a wanke suke. Sai wadda ke so za ki amfani da ita.
To, shikenan ka je ina zuwa. Sabir, to ka zauna mana, ka tsaya tsaye kuma.
To Hajiya, bari in zauna tunda kin bani umarni.
To ka saki jikinka mana.
To, bari in saki jikina, kun san kuɗin ne sai ana yi ana tsoron ku 'ya'yan manya.
Ka taɓa kana da budurwa Sabir?
Tab, babban magana. Watan ba zan ce miki ina da budurwa ba kuma ba zan ce miki babu ba. Dan akwai wata yarinya mai suna Humaira, 'yar unguwarmu ce, mun yi soyayya da ita sosai, ina bala'in santa. Amma saɓanin situation ɗin da nake ciki na rashin kuɗi, wani ya zo ya aure min ita. Shi sa daga lokacin ban ƙara yin wata budurwa ba.
Haka ne. Yanzu da na baka kuɗi wanda zai ishe ka, ka je ka auri wacce kake so, da ka yi soyayya da ni, wanne ka fi so?
Soyayya kuma Hajiya? Ke fa matar manya ce fa. Ina zan kai ki talaka da ni fituk.
Sabir, talaka da mai kuɗi da kake ganin shi, duk Allah ne ya yi su, kuma a wurin Ubangiji babu wani bambanci a tsakaninsu. Saboda haka abin da nake so da kai, ka je ka zauna ka yi tunani, duk shawarar da ka yanke a wajena daidai ne.
Ba komai, na gode. Allah ya samu dace. Abokina, yarinyar nan fa da gaske take so na take yi.
Da Allah fa.
Allah.
To kai me kace mata?
Cewa ta yin yi tunani, saboda haka gaskiya ni sai na zauna na yi tunani sosai saboda 'yar manya ce yarinyar ina tsoro.
Abokina, Allah ne isan manufar jaki da bai bashi ƙaho ba. Allah kai ka riga ka sani da ni ne da tuntuna na ba da kai bori ya hau.
Ka san mahaifin Safina akan yarsa, ka san kudurinsa akan yarsa? To bara ka jin gaya ma. Mahaifin Safina zai iya aikata komai Akan yarsa ba shi da wani buri a duniya, duk burinsa na duniya akan yarsa take.
Me a ciki? Ina da ita ta nuna tana son ka. Jos, ka yi amfani da damanka. Ni fa shawarar da zan baka kenan.
Awal, ba za ka ziga ni ba fa. Tsaya ka ji.
Kai.
Ni dai zan yi tunani akan abin. Wannan dama ce ni yanzu ta zo min, ka bari sai ta zo kanka sai ka aikata wannan abin da kake so. Amma ni a matsayin abokina ina son ka dinga bani shawara mai kyau a rayuwa.
To, eh, kai ma kuma ka zo da shawara, to Allah dai isa mu dace.
Amin abokina.
Allah ya rufa asiri, amma kuma kawai sai addu'a.
Mu dai muna bin rayuwa a hankula. Kai haƙuri lokacin ya zo kanka.
To ya za a yi? Ba komai, ba komai.
Wannan dama tawa ce.
Ba komai.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum.
Ɗan ki dai bakatu.
Yauwa Malam Sani. Sannu da aiki.
Yawwa.
Mun yi magana da kai kuma har yanzu na ji ka shiru baka ce min komai ba.
Ya haƙuri, na manta ne wallahi, amma dama ina so in faɗa miki na amince.
Ka amince da me kenan?
Da Hajiya mana, to da wa zan amince in ba da ke ba?
Alhaji, wannan kallo ya ɗauke maka. Alhaji. Na ce ka ku fuskanci abin da yake faruwa a gidan nan a 'yan kwanakin nan?
Tsakanin me yake faruwa to?
To, ni dai sai na ga kaman akwai soyayya a tsakaninsu. Saboda 'yan kwanakin nan yanayin mu'amalarsu da yawan shakuwarsu gaskiya yana nuna haka.
To ai babu laifi da Sabir da Safina in za su soya, alhamdulillah, ai yaro ne mai hankali. Kuma wanda kake tare da shi kasan hankalinsa, kasan kamalarsa, ya fi ka ɗauko ni daga nesa. Ni wallahi tallahi ina goyon baya. Dama ni fata na ai in kana tare da ya Allah ya bata miji nagari, yana da sana'arsa, yana da aikinsa, menene to zai ci da ita ya sha da ita.
Gaskiya ne, ni ma ban ga aibinsa ba. Wai dai na gaya maka ne don a san cewa ko da wani abu a tsakaninsu. Gaskiya kam yaron kirki ne Sabir.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, to Ubangiji Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka kuma Allah ya sa da gaske suke yi. In kuma ba da gaske su Allah ya ba ta miji wanda gari wanda ya fi shi.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yan lele na hakin dawo?
Mun dawo wallahi Abba. Ai na ɗauka ba yau zaka dawo ba.
Safina, kin taɓa ganin ranar da daɗin ki alkawari ya saba?
Kowa ba haka ne fa. To ya gida mama?
Lafiya kalau.
Ah, na manta. Ba ni da kansa.
To gashi. Alhaji, na wuni.
Ga direba ga dakon jaka ko? To sauka lafiya. To Allah ya albarka. To kin ga irin halin kirkin yaran nan.
To yanzu ke ba kya ganin wannan aikin ya masa yawa?
Wallahi Umma baki ga yanda na yi na yaban jakan nan ba amma ya ki.
Gaskiya ne.
Allah ya da nufi.
Wannan dai wai shine Alhaji ake cewa wai kurin kurin wai yar mai tsegumi ta yi cikin shege ranar ba magana kurin kurin.
Kai Umma.
Hajjaji kenan, sannu. Yau kuma ina za mu je dan na ganki a cikin farin ciki, Alhaji ya dawo ko?
Gaskiya kai ma ka san idan Abba yana gari to ni ma fa ina cikin farin ciki.
Gaskiya ne. Ai ni zan ba wani labari. Ba dai wani ya ban labari ba, sai dai ni in ba da labari.
Ke, Sabna, me haka? Wannan ɗin shashancin banza ne, ki rasa wanda zaki tsaya da shi sai direba? Ke, talauci.
Ka ga Sabo, ka jira ni da Allah kar ka tafi, za ka kai ni shopping.
Ba komai, na gode.
Kai kuma wa kake kiran kanka?
Sabir.
Sabir ko? Ka tsaya iya matsayinka. Idan ba haka ba, rigar take jikinka za ta gagare ka sawa.
Na gode Alhaji, ba komai. Na gode.
Menene kuma?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya za ki ringa barin wannan yarinyar tana kula waɗannan yaran 'ya'yan talakawa? Bismillahirrahmanirrahim.
Wai me yake faruwa ne, Alhaji Tanimu?
Yanzu na fa na shigo na tarar da yaron nan Sabir da wannan yarinyar. Kai ka ci a kota alaƙa tsakaninsu.
Alhaji Tanimu, Safina yarinya ce. Ba ta da wa, ba ta da ƙani. In ka ga tana hira to da ni ne ko kuma da mahaifinta. Wannan dalilin ne yasa take fita waje ta ɗan yi hira a cikinsu don ta ɗebe kewa zaman shiru.
To amma Hajiya, ba gare ta hira da 'ya'yan masu kuɗi daidai da ita ba, Hajiya.
Alhaji Tanimu, da mai kuɗi da talaka duk ɗaya ne a wurin Allah, sai dai wanda ya fi wani tsoron Allah.
Haka ne Hajiya. Dama na zo ne mu ɗan gaisa.
Sai dai kuma gashi Alhaji baya nan, ya yi tafiya.
Haka aka ya fa kira ni a waya ina sanar da ni cewa zai tafiya zuwa Kwatano.
Haka ne, sai dai ya ce ba zai daɗe ba, insha Allah zai dawo da wuri.
To alhamdulillah. Ubangiji Allah da shi lafiya.
Amin ya Allah. Ya iyalin dai?
Alhamdulillah.
A abokina, haka ne. Lafiya lau wallahi, a gari ya gidan. Kai kake kana ta kira na ba za ka same ni ba, wani lokaci zai ga miss call amma ba dama, kuɗi nake ta nema. Ka san yanzu rayuwar nan ba ka samu kuɗi ka tara kuɗi kai abin da kake so shine komai. Kai ba sai ka tsaya ba. Ai ne in ji ni yau Cyprus, Egypt, Cairo, Malaysia, Dubai duk in ji ni can. In samu motoci na masu kyau, E350, Range Rover, latest model, ba old model ba ba. Dan ni ba zan hawa old model ba wallahi. Bari dai Bristol, a dole mu shiga Bristol. Har Sheraton za mu yi. To cilin ne alhajin an fara ba tsaya ba za a yi wannan gaban a yi da baya ba na da mutane su samu abun faɗa ƙarya suke yi. Allah amin abokina, na gode da wannan addu'ar da kuke.
Yawwa, hello? Musa? Eh, ni ne. Ina wannan yaron Sabir? Ah, ok, baya nan? Kana nufin ya tafi kai sajiya unguwa kenan. Shi kenan, ba matsala. It's okay. It's okay. Ah, kana nufin an bar gidan ma a buɗe? Ok, Alhaji yana dabdadawa kenan ko? Shi kenan. No problem, ba komai. Na gode. Thank you very much.
Barka zuwa. Alhaji, me ake so?
Wallah mai nake so galan 2.
Kai Alhaji, galan 2?
Yi mana.
Ai daban da a ce mai galan 2 a wajen nan. Tun Alhaji Mansur yana da rai.
Alhaji Mansur, ka san shi ne?
Ƙwarai ma kuwa. Mutumin kirki, bawan Allah, haka aka kashe shi.
Kisa kuma? Aka ce mutuwa kawai yi a gida.
Ina, kai dai ai sha'ani kawai, amma kashe shi aka har gida.
To, amma daga baya sai na ringa jin labarin ana cewa ashe direbansa ne ya kashe shi.
Gaskiya ba haka ba ne. Direban shi ba zai kashe shi ba. Kai dai ai sha'ani kawai.
Da alama kenan kai ma ka san waɗanda suka kashe shi ko?
A'a, bai ban san wannan maganar ba.
Kaga, yala ka tsaya ka ji. Riƙe maganar ka. Ko ka faɗa, ko kar ka faɗa, ni ma na sani.
Na ga fitar sai, na sani.
Kai ma ka ga fitar su kenan.
Kwarai kuwa. Motar ce kawai da nake tantama a kanta.
Awa Alhaji, mota kuma irin taka ce fa. Komai da komai iri ɗaya ce, ita ma dai Honda ce. Kawai dai bambancin su waccan ja ce, kai kuma taka fara ce.
Ah, amma kai me yasa baka nemi hukuma ba lokacin da abin ya faru, lokacin da ka gansu?
Wato abin da ya hana ni zuwa wajen 'yan sanda, ban gane shi mutumin da ya shiga cikin motar ba.
Gaskiya da wannan, ni ma abin da na ringa tantama kenan. To amma tun da gashi kai ka sani, ni na sani, watakila kuma inda na gansu ɗin kai ka fi ni ganin su. Ko za ka iya tuna lambar motar? Ka gani, watakila idan muka yi wani abu za mu iya yin samun lada, tunda kaga kai ka sani, ni na sani, yaron nan ba shi yayi ba. Ko idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfi tsakanin ni da kai, watakila sai mu fitar da shi. Za ka yi tuna lambar mota?
Eh.
Yawwa.
Na riƙe lambar. Wato abin da ya sa ma ba zan manta da sunan lambar ba, ai farkon sunan lambar sunana ne.
TJ.
TJ ne, ni kuma kaga sunana Tijjani.
Ai ƙwarai kuwa.
Ita kuma lambar motar ta yi kama da lambar gidanmu. 606 haka lambar take.
606. Ka tabbata?
Tabbas.
Na gode.
Ah, yalla bai.
Na?
Ya ne ka shiga mota da wuri, ko dai 'yan sanda zaka sanarwa?
A'a. Sunana Barista Sunusi Sa'id Gaya. Idan ina neman wani ƙarin bayani zan neme ka.
A yau 6 ga watan 3 shekara ta 2017, wannan kotu mai adalci za ta saurari ƙara wanda ake zargin Sabir Ibrahim Adam da kashe mai gidansa Alhaji Mansur har lahira.
Ina lauyan wanda ake tuhuma?
Gani ya mai shari'a. Sunana Barista Sunusi Sa'id ya mai shari'a. Kuma ni ne lauyan da yake kare wanda ake ƙara, Malam Jabir. Na gode.
Ina lauyan masu ƙara?
Ganiya mai shari'a. Sunana Barista Ibrahim Khalil Bala, lauyan gwamnatin jiha wanda yake wanda mai ƙara.
To, lauya mai ƙara, kana da abin da za ka gaya wa kotu?
Eh, ya mai shari'a, da akwai. Ina ganin wannan shari'ar za mu iya cewa mai sauƙi ce. Domin wanda ake tuhuma, likitoci sun auna wannan wuƙar da aka yi wannan kisan, sun ga shaidar yatsunsa ne kawai a jiki. Hujjata ta biyu shine ya ɗauki Hajiya ya kai ta anguwa, amma kuma ba shi bane ya dawo da ita, saboda yana da wata mummunan manufa a zuciyarsa wanda yake so ya cimma. Alhaji Buhari shine ya dawo da ita. Yayin da ya dawo da ita gida, suka tarar da shi akan gawar Alhaji Mansur bayan ya kashe shi, yana ƙoƙari ya ja shi ya fita da shi, sai suka yi kicibis. Ya mai shari'a, hujjata ta uku, Alhaji Tanimu ya gansa yayin da yake waya, amma ba shi da tabbacin da wa yake waya. Abin dubawa a nan, ya mai shari'a, maganganun da yake yi a yayin da yake waya, yana cewa ko ta halin ƙaƙa a cikin wannan satin dole sai ya yi kuɗi. Shi ne nake roƙon wannan kotu mai albarka da adalci ta yanke ma wannan mai laifi hukunci daidai da irin abin da ya aikata. Na gode, ya mai shari'a.
Lauya mai kare wanda ake tuhuma, ka ji bayanin barista da ya yi, kana da abin cewa?
Na ji mai shari'a. Duba da wannan bawan Allah da ake zargi Sabir, wannan shine kari na farko da aka taɓa samunsa da aikata irin wannan laifi. Wannan kotu mun san mai adalci ce. Ina mai roƙo da wannan kotu da ta duba da haka, ta ba mu lokaci domin mu yi bincike a namu ɓangaren, domin mu yi tendering ɗin evidence a gaban kotu.
Lokacin da kotu za ta bamu shi zai bamu dama da isasshen lokacin da za mu samo mu ma shaidu da za ta tabbatarwa da kotu cewa Sabir ba shi ya aikata wannan laifi ba. Ina fata kotu za ta yi duba da wannan kuka namu a bamu wannan dama. Na gode ya mai shari'a.
Lauyan masu ƙara, ka ji abin da yake roƙo a kai.
Ya mai shari'a, ba ni da abin cewa ya mai shari'a.
To, duba da irin waɗannan roƙo da shi lauya mai kare mai wanda ake tuhuma ya yi, wannan kotu ta gamsu da roƙon da ya yi. Za a ba da lokaci, za a je a yi cikakken bincike, so da haka in muka zo za mu zauna a cikin kotu. So an ɗaga wannan shari'a zuwa 20 ga watan nan April 2017. Ina jin Talata ne ko?
Eh, Talata zai zo Talata.
To Talata kenan.
Eh, watan uku ne.
To watan uku ne, to shi kenan ran Talata watan uku. Sai a dawo zan shiga kotu. Ci gaba da shari'a.
Mun gode ya mai shari'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa.
Yawwa. Ya gidan?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Daga ganin ka yau ka gaji.
Ke dai bari, yau shari'a ce ta bani wani irin abu daban. Hai.
Amma dai ina fata akwai nasara, saboda na san ka da ƙoƙari a ɓangaren aikinka.
To alhamdulillahi akwai alamun nasara, sai dai fatan Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Kin san an ce ba gaskiya bace a bibbiɗa ga shari'a sai dai a samu sa'a. Muna da ruwa a gidan nan ma tukunnan samun dan watsa ruwa.
Eh, muna da ruwa. Da yake ɗazu sun kawo ta sai na kunna sai ruwa ya wasu mantanki. Yanzu abin da za ka yi, ka tashi ka je ka yi wanka sai ka fito mu ci abinci ko?
Kina nufin ki ce baki ci abinci ba?
Barista kenan. Ka manta bana iya cin abinci sai kana kusa?
Sarki Madiya. Bari ma zan hanzarta in ji ko? Allah ya ban minki. Allah ya baki abin da kike nema duniya da lahira.
Amin.
Ubangiji ya zinduma minki a aljanna. Bari in yi wanka. Kin ga ki maza ki zuba abincin nan, yunwa nake ji. Wani abu ma da na lura da shi shine yau dan salak din ma da kike yi ba shi min ba.
To ai na ga wani sa'in kai ne baka son ci shi yasa.
Hello, assalamu alaikum. Alhamdulillah. Jabir daga ina kenan? Ok, lafiya dai. Hello? Hello? Hello?
Lafiya, me faru?
Wani ne wai Jabir ya kira wani. Wai yana da masaniya akan kisan da aka yi Alhaji kuma waye yayi. Mu haɗu da shi ƙarfe 8 gobe bayan kangon Alhaji.
To ni da yanzu abin da nake so da kai, ajiye maganar Jabir a gefe. Ka ci abinci, ni bana son ka saka damuwar shi yanzu a gabanka.
Ya Alhaji. Eh, na kamo shi. Kar ka damu. Ba ka da matsala. Kawai ka je ka ci gaba da sabgoginka. Yana hannu. Sai oga.
Lafiya kalau Kamal. Don Allah wani taimako nake son kai min. Kaga barista tun safe ya fita, sannan kuma na kasa samun shi a waya. Ina ta kiran wayarsa a kashe. Ko za ka taimaka ka duba min inda yake zama ko lafiya? Ok to, na gode. Don Allah idan ka duba sai ka kira ni, ina jiran ka.
A yau ne Talata 20 ga watan uku na shekara ta 2017. Wannan kotu za ta ci gaba da sauraron shari'an da ake ma Sabir Adam, wanda ake tuhuma da kashe mai gidansa har lahira.
Ko lauyan wanda yake ƙara yana da abin cewa?
Da akwai, ya mai shari'a. Kamar yadda kotu ta umarta mu kawo mata shaidu ko kuma hujjoji masu ƙwari wanda za su tabbatar mata da cewa Sabir shine ya kashe Alhaji Mansur. A cikin hujjojin da na kawo guda uku, wukar da aka yi amfani da ita ba a samu shaidan yatsun kowa a jiki ba face na Sabir Ibrahim. Shine nake so kotu ta yi duba da wannan, ta yanke hukunci daidai da irin laifin da ya yi, ya mai shari'a. Na gode.
To duk da cewar wannan kotu yau take so ta kawo ƙarshen wannan shari'a, amma duk da haka kotu ta yi jira ba ta ga lauyan wanda yake kare wanda ake tuhuma ba. So amma duk da haka za mu ɗan ba shi lokaci kamar yadda shari'a ta tabbatar, in bai zo ba sai mu yanke hukunci. Order, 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 order. Sakamakon wannan jinkiri da aka samu na rashin bayyanar shi lauya wanda yake kare wanda ake tuhuma, duk da cewa kotu ta ba da lokaci, to za mu yanke masa hukunci ba da daɗewa ba. Saboda haka an samu shaida ta wuƙa wanda ba hannun kowa a jiki sai hannun Sabir aka samu a jiki, da kuma ikirarinsa da ya yi na cewar sai ya yi kuɗi lalle lalle a wannan satin, kuma a cikin satin Allah ya yi wa Alhaji Mansur rasuwa. Saboda haka wannan kotu mai albarka za ta yanke wa Sabir hukunci kamar haka.
Ya mai shari'a.
Barista, hatsari kai ne na ganka haka ko kuma wani abu ne ya faru?
Ina neman afuwa shigowa kotu a wannan hali da kuma wannan yanayin, ba a shigar da ta dace na shigo kotu ba.
Kotu tana sauraron ka.
Wannan shari'ar ba Sabir ne kisan nan ba. Akwai lauje cikin naɗi a wannan shari'ar. Kuma wannan yanayin da ka gani ya mai shari'a a ciki ya samo asali ne daga wanda suka aikata wannan kisan kan. Sun yi min haka ne Saboda na samu ƙwaƙƙwarar hujja da zan gabatar da kotu. Ya mai shari'a, na samu kaina da an yi min waya inda aka buƙaci na je na haɗu da wani mutum da zai bani wata hujja akan wannan kisan da aka yi. Wadda hujjar kuma tana da ƙwari, wadda idan na gabatar da a kotu, Sabir zai zama free. Wannan yasa aka kidnapping ɗina. Aka kai ni wani gida, aka ajiye ni, aka ringa yin waya da wani wai shi oga. Ban san wane ne ba. Na yi ta addu'a da Allah Allah in ga wane ne wannan ogan. Kwana na biyu a hannunsu. Jiya da yamma sai Allah ya kawo mutumin da ake kira oga, wanda kuma shi ne Ummul aba'isin da wannan shari'a ta faru, shi ne Ummul aba'isin da Alhaji Mansur ya rasa ransa, kuma shi ne Ummul aba'isin da ya jawo ake zargin Sabir shi ya yi kisan kai wanda ba shi ya yi ba. Ya mai shari'a. Wayyo Allah, cikina, cikina, bawan Allah, don Allah ku taimakan cikina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zan mutu. Ah! Ah! Wayo, wayo, wayo Allah.
Kai! Barista, are you alright?
Yallaɓai, I seriously need your assistance. Wasu sun yi attempting akan rayuwata. Yallaɓai, ina son ka tura mutanenka unguwar Gangaren Dutse, gida mai lamba 432. Akwai mutanen da za a kamo a cikin wannan gidan a gurfanar da su a gaban kotu. Yallaɓai, you have to act quick.
Okay, barista, cool down. Za mu ɗau action a kai. Inspector!
Okay, sir.
A je a haɗa team.
Okay, sir.
Ai da
Okay, sir. Okay, sir.
A wannan kotu za ta so Alhaji Buhari ya bayyana a gabanta yanzu yanzu.
Alhaji, ka fuskanci abin da Alhaji ya faɗa yanzu nan kuwa?
Kamar ya fa?
Ba ka ganin ɗaukar kamfanin sukutun ya miƙa isa? Wato mu ya nuna bai da mu ba kenan.
Eh to, kamar hakan ne. To amma Alhaji Buhari, ba ka ganin kowanne daga cikin mu an bashi kan matsayinsa? Kuma kar ka manta ita wannan yarinyar Safina fa, 'yar mu ce, duk abin da muke buƙata za ta yi mana.
Alhaji Tanami kenan. Wallahi tunaninka da saura. Ka duba biya abin da mutumin nan ya yi. Eh? Mu ya nuna bai yarda da mu ba. To bari ka ji. Ni duk mutumin da ya nemi zai mana katanga da kuɗi, ni Alhaji Buhari na ci alwashin sai na masa katanga da duniya da kuma jin daɗin ta.
Alhaji Buhari, yanzu dai me kake buƙata a yanzu?
Ba abin da ya kamace shi kawai illa a kashe shi. Ya mana, me za a jira?
Haba Alhaji Buhari, ina laifin dai mu yi masa yadda muke yi da.
Haba. Kana nufin a haukatar da shi? An wuce wani tsarin tuntuna ai. An wuce wannan tsarin tuntuni ko ni dai ga abin da na gaya ma, a kashe shi mu samu dukiya mai yawa yadda idan ya mutu.
Alhaji Buhari, ina wannan fa ba zai yiwu ba. Wannan magana da kake yi, wannan ai ɗanyen kai ne, ni ba da ni ba.
To shikenan.
Ya ta gaskiya.
Ni dai ka ji abin da na yanke. Ko me ake ciki kuma zaka ji. Ka ji abin da na gaya ma. Yaushe za mu tsaya muna jiran sa? Alhaji, na ga na shigo ban ga mai gadi ba, ba direba. Bai kamata a ce ana barin gidan nan a haka ba.
Ai na aike shi direban ne in wani ya so mu lemu a kanti, su kuma hajiya sun fita ne, sun tafi anguwa ne. Kaji abin da ya faru ne.
Alhaji kenan. Ba ka rabo da shaye-shayen lemukan nan ne.
To yanzu ka samu nake so da kai, Tanimu, ya dai ofis?
Kamfani lafiya, ba wata matsala Alhaji. Daga can nake ma yanzu ai. Eh.
To yanzu abin da ke so, ko za ka je ka ɗauko su hajiya?
Ba damuwa Alhaji. Ba can gidan Alhaji Umar ba? Ba damuwa. Sai a ɗauko su ai.
Yes, Allah taimaka. Allah ya ma albarka. Na gode. Sai ka dawo.
Sai na dawo.
Madalla. Don ba fita nake son yi ba yau. Sam ina nan gida. Kuma lemun na ya fiye zaki da ya ba daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji. Alhaji. Alhaji.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji. Alhaji.
Haka na gan shi wallahi, ni ma ba ni ba ne ba. Ni ma a haka na gan shi wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni ba ne. Ba ni ba ne ba.
Ya kashe shi.
Haka na.
Hajiya.
Inna lillahi wa inna.
Ko lauyan wanda yake ƙara yana da abin cewa kafin hukunci?
Ya mai shari'a, babu abin cewa.
Duba da hujjoji masu ƙarfi da wannan kotu ta saurara kuma ta gamsu da shi. Na ɗaya, shaidar ɗauke lauyan wanda ake tuhuma. Na biyu, samun motar da aka yi kisan kai mai lamba QR 606 MJB a gidan Alhaji Buhari. Na uku, shaida ta zahiri waɗanda suka aikata abin suka zo suka bayar a gaban wannan kotu. Saboda haka wannan kotu za ta zartar da hukunci. Wannan kotu mai albarka ta yankewa Alhaji Buhari hukunci kamar haka: zama a gidan waƙafi na shekara 20, sannan kuma zai biya tara ta miliyan 2 wanda za a bawa Sabir saboda wahal da shi da aka yi.
Sai kuma Jarfa da yaransa, su kuma wannan kotu ta yanke musu hukunci na kisa, amma ta hanyar rataya. Sannan wannan kotu ta ba wa waɗanda aka yankewa hukunci dama za su iya ɗaukaka ƙara daga nan zuwa 20 ga watan 10 na wannan shekarar.
Kai, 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 ya za ka samu abu a yanke mun hukuncin kisa?
Shut up, my Ba ka da hankali ne, jama'a?
Kai ya kamata a yanke hukuncin kisa. Za mu haɗe ne. Ka ɗaukar ƙaran nan.
Keep still, my friend.
Kai, kamo shi ka tura shi. Mu je mana. Mu je.
Ka bani mamaki, Alhaji Buhari. Ashe dama kai macuci ne? Aka ɗauki amana aka danƙa maka akan hakkin mutum da ya nema da guminsa, ka sa a kashe shi don ka gaji dukiyarsa? Ka ji kunya. Ƙarshe kuma gashi nan inda ka tsinci rayuwarka. Abin da ka shuka yanzu gashi nan kana girbarsa. Kana ji kana gani za ka bar dukiyar, ka bi kuma inda ka je wancan da aka sa aka kashe shi kai ma za ka bi shi yanzu. Insha Allahu. Kafin ka ga wannan shekarun naka na cikin prison, Allah da kai ma ka mutu ka tafi inda Alhaji ya je. Macuci azzalimi. Kai kuma baka da aiki gandame mai da kai sai dai a ɗauki hayar ka ka dinga kashe mutane. Kai ma yau gashi zaka gamu da gamanka.
Alhaji Buhari, irin rayuwar da ka ɗauka wa kanka kenan. Duk mutumin da ba shi da wadatar zuci yana cikin wahala.
Banza kawai. Ni dai ba ni da abin da zan ce maka sai dai Allah ya isa tun da ka raba ni da abba na.
Gaskiya barista, daga yanzu ba zan ƙara barin ka karɓi shari'a ba.
Haba my dear. Me yasa zaki ce haka? Kin san dai idan ban fita ba, ba za mu samu abin da za mu ci ba. Kuma sanin kanki ne ba a taɓa daɓa haƙuri a ci. Sannan ke kanki ba za ki so a ce yau na zama ci ma zaune ba. Ko?
Na san da haka. Amma irin waɗannan abubuwan da suke faruwa nake gudu, saboda gobe mu san me zai faru ba.
Haka ne. Insha Allah ba abin da zai faru. Domin komai ya samu bawa ƙaddara ce. Tun kafin a haife mu ko a halicce mu, Allah ya rubuta mana ƙaddarar da za ta same mu. Mai kyau da mara kyau, sai dai Allah ya ce tashin taimake ka. In Allah ya yarda daga yanzu in an kan shari'a zan karɓa, amma ba zan karɓa ta kisan kai ba. Shikenan hanyar da za mu bi mu kare.
To na yarda da wannan.
Ba komai, da sanin Allah wai an mari kawaliya.
Ina kuma za ka je?
To, Hajjaji kenan. Zan je wajen kawu Garba ne. Kin san tun da wannan abun ya faɗa mu ya samu heart attack a zuciyarsa. Saboda haka ya kamata tun da na yi free, I'm free now, in je in same shi ga halin da yake ciki.
Gaskiya ne, Allah ya bashi lafiya.
Amin Hajiya ta, godiya nake, ina son ki sosai.
Baka ce komai ba.
Me ba?
Akan maganar auren mu.
Hajiya ke magana aure in Allah ya so ya da za a yi ta. Ai ban da wani ta wuce ke a cikin zuciya ta. Halaccin da ke mun manta sai na dawo. Kake da na gode.